السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da karantarwar Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Dukkan umarni da ke cikin wannan littafi na Ƙur'ani, littafi mai daraja, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon bi. Dukkan wani hani ko kashedi ko tsoratarwa da ke cikin Ƙur'ani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu hannuwa. Allah ya ba mu ikon nisanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu a musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Jarrabawa da muke da ita a ƙasar nan kala-kala, musamman ta ɓangaren tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana a kai. Allah bala'i da fitina ya kare a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Baya ga wannan, tun da aka fara Ramadana ban samu na yi magana akan ayyuka na alkhairi da ake a wannan cibiya ta ICICE ba, wanda masallacin Annur na daga cikin ɓangarori na wannan cibiya ɗin. Akwai ayyuka da dama da ake yi a kowane lokaci, musamman a watan Ramadana. Tafsiri ɗaya ne daga cikinsu. Akwai ayyuka na alkhairi da dama kamar ciyar da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi, akwai ciyar da marayu, akwai tufatar da su. Akwai ayyuka na alkhairi da dama da ake a wannan wuri, kamar ɓangaren ciyarwa. A kusan kowane rana akan ba da abincin mutum a nan masallaci na buɗe baki akalla mutum 1,600 zuwa ga 700, wani lokaci har yakan haura haka. Masu ciyar wannan yan uwa ne da muke tare da su a nan, wasu da suke jin darussa ko suke sallah a wurin suke bayarwa. Kowane mutum ɗaya ana ba shi abun buɗe baki akalla naira 1,200. Idan kai lissafi za ka ga in an ciyar da mutum 1,700 akan naira 1,200, za ka ga kuɗin ya haura naira miliyan 2 a kowace rana. Wannan naira miliyan 2 a ciyar da kawai lokacin buɗe baki ne.
Duk wanda ya zo yake da buƙata, za a ɗauki abinci a bashi. Akan kuma shirya tsari na ɗaukar abinci a tara da kayan sallah da kuɗaɗe a kai jihohi da suke da tsananin buƙata, musamman wuraren da Allah ta'ala ya jarabe su da ibtila'i kala-kala. Kamar a yanzu a bana akwai tsarin ana haɗa kaya na sallah da abinci da kuɗi da za a taimaka. In al'amarin bai canja ba, wuraren da za a kai akwai jihar Borno, akwai jihar Niger, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Sokoto. Wannan shine abin da za a fara da shi, mai yiwuwa a ƙara gwargwadon abin da aka samu. A bara ina tuna akwai mutum ɗaya da ya zo ya taimaka da kaya na sallah na mabukata, turmi masu mutunci guda 1,000 bayan. Wannan mutum ɗaya ne ya ba da guda 1,000. So akwai wanda kuma zai zo ya ba da kuɗi ya ce ga naira miliyan 20, ga naira miliyan 30, 40, 50, mutum ɗaya. Wani ma in ya bayar sai ce baya so a san shi wane ne. Ko kwanakin baya muna maganan gyara abubuwa na masallaci a nan gabanin shiga azumi, wani bawan Allah daga ya zo nan ya samu Dr. Kabiru Kabo, wanda ya kawo shi ya same ni. Take ɗauki kuɗi, in ban manta ba ya kai dala 200,000, ce a je a sayi duk abin da ake buƙata. Kaga wannan akalla kuɗin ya haura naira miliyan 100 a lokaci ɗaya ya bayar, kuma ya ce baya so a san shi wane ne. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi akwai su da yawa. Akwai wanda suke kawo kayan abinci tirela guda su ce a bayar. Gini da muke a nan masallaci, extension da ake, bawa Allah ɗaya ne zai ce duk sun iya da kamfanin siminti, duk simintin da ake buƙata aikin ya ba da shi fi sabilillah. Idan rana ɗaya muna buƙatar tirela uku, haka za a zo a sauke ta, ko masu saukewan ba sai an biya su ba, fi sabilillah ne. So waɗannan ayyuka akwai su da yawa. Don haka kuma in mutum ya da iya ikon taimakawa, akwai akawun ake so a kai, ba ma so a ba da kuɗi a hannu. Akwai akawun na wannan center da mutum zai je saka kuɗin ne. Akwai amintattu da suke kula da wannan amanar da ake ba su. Mutane ne da muka dora su akai, kuma mun aminta da amincinsu da addininsu da sanin ya kamata su. Shi yasa sai dai mu zo mu yi sallah, mu yi karatu, mu ba su da wannan ɓangaren, saboda harka ce ta administration. Su kuma suka fi dacewa su yi, mu a bar mu da qala Allahu qala Rasulullahi. So da haka na faɗi wannan ga waɗanda suke jin mu daga nesa. In mutum yana da buƙatar ya sanya jarinsa a waɗannan ayyuka na alkhairi, akwai account number na masallaci ko na wannan center da zai saka kuɗin a ciki. Idan kaya ne yake da shi, zai iya zuwa masallacin, akwai wakilai da su karɓa su rubuta komai a irga a tabbatar haka ne. To ana shirye-shiryen kaiwa gudumawa zuwa ga waɗannan jihohi. Ko da ban maimaita ba, saboda in na ce kullum zan maimaita zai ci lokaci. So kula ga wannan a yi haƙuri, amma ga duk wanda yake da niyyar taimaka, yi ƙoƙarin taimakawa. Ci gaba da expansion na wannan center din, idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, akwai wani launch da za a ƙara gabatarwa. Bara mun yi a watan Ramadana kwana ɗaya, akalla aka samu kuɗi da ya kai kusan biliyan 2. Banda kuma alkawari na siminti da makamantansu, akwai wanda suka ba da miliyan 350, miliyan 350. Kusan dai labarin da na samu bisa ga wakilan masallatai, cikin taimakon Allah duk sun bibbiya. So aiki ya tafi amma ba a kammala ba. So mai iya yiwa Asabar mai zuwa duk wanda yake da babban asusu da zai fasa ya zo a saka a ciki, insha Allah a girmama wannan center din. Centern ba sallah kadai ake ba, akwai sallah, akwai karatu na nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai makarantar haddan Qur'ani a wurin, akwai ɓangaren kula da masu yin aure wajen guidance and counseling na ma'aurata, akwai ɓangaren kula da sabin musulunta, akwai ɓangaren kula da gajiyayyu. To haka bangarori ne da yawa a wurin. Wannan ɓangaren sallah kawai ƙwaya ɗaya ne a cikin ayyuka da yawa. Waɗanda suka tsaya akan waɗannan ayyuka a wannan masallaci, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suke taimakawa da abinci da siminti da kayan aiki da kuma kuɗaɗe da kayan sawa, wanda ba zai na kira sunayensu ba, shi yasa na ki ba da misali ko ɗaya ko biyu, saboda da yawa in suka yi ba su a sani. Tunda ba sa so su a sani, ai Allah ya san su. Muna roƙon Allah ya tsunduma su a aljanna gaba ɗaya. Duk wanda ya taimaka ta kowane ɓangare a wannan wuri, Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. In akwai tambayoyi ma da Ibrahim sai a kawo, ko dai haƙura tambayoyi a yi karatu. Tambaya ne tana cinye lokaci, ni kuma sai ina ga karatun shi ma tambayin ma karatu ne ko ta yadda za ku bullo mu kuma kenan, saboda kuna ga kun fi ni wayo ko. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai mu karanta ɗaya ko guda biyu ko.
Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam, ya ƙara lafiya da imani, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin fitar ruwa mai kama da ruwan ƙasa bayan mace ta kammala al'ada? Yaya matsayin wannan ruwa da wankan da ta yi kuma ruwan ya fito?" A magana mafi inganci, ruwa da ke fita mai kama da ruwan ƙasa ko kama da ruwan, a magana mafi inganci, bayan an kammala al'ada, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan muka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi, a cikin volume na 10, shafi na 200, hadithin Ummu Atiya cewa ta yi, "Kunna la nu'addu al-kudra wa sufra ba'da tuhuri shay'an." Mun kasance babu damuwa da mu irga kwanaki na abin da ke biyowa bayan al'ada wanda ke kama da ruwan ƙasa ko kama da ruwan ɗorawa, ba mu damu da shi, bi ma'ana ba ma counting ɗinsa a cikin kwanaki na al'ada. Hadisi kuma na Hamna bintu Jahash radiyallahu anha kuma cewa ta yi, manzon Allah suka tambaya akan in sun kammala al'ada sai wani abu ya ci gaba da zuwa, ya ta zuwa, ya ta zuwa, sai su riƙa kokwanton sallah ko azumi. Da suka gaya masa, ya ce, "Inna ma hiya rukuba min ash-shaytan." Wannan rudarwa shaidan yake so ya muku, yana so ya hana ku yin sallah a kwanakin da kuma ba ku cikin al'ada ne, sai ya riƙa tunkudo abun dan ya hana ku yin sallah, ya hana ku bautan Allah. Da haka sai ce, "Fatahayyidi sittata ayyam aw sab'ata ayyam faghtasili." Sai ki zauna ki yi kwanakin ki da kika saba na al'ada, kwana 6 ko kwana 7 da kika saba. Abin da ya ɗoru a kai, idan kika ga ya koma wannan ruwan jajaja ko ruwan ƙasa-ƙasa ko ruwan ɗorawa ɗorawa, wannan ba al'adan ba ne, ana ɗaukansa ne a matsayin ko istihada ko abin da ya kama da haka. Amma ƙa'ida shine idan ya zo shi ya ɓata alwalarki, sai lokacin sallah ya yi, lokaci ya shiga sai ki sabunta alwala, sai kuma ki yi sallah. Bi ma'ana tawadda'i inda kulli salatin, a lokacin kowace sallah ana jaddada alwala insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci malam. Amin, na gode. Tambaya ta anan ita ce, mahaifina ne ya auri wata bazawara. Me yasa za ka ce bazawara? Ya auri wata mace mana kawai. Ko ka dan saje ka ce kawai BZ. In ka faɗi BZ, kaga za a sa wasu a rikici, ba za su gane ba. Ana ɗan ai malam mai kawa'idi ya ce, wa sirru fi ma yusarru fihi. Tunda matar babanka ne, suka ce ba mahaifinka ne ya auri wata mace ko wata baiwar Allah ne, ka dan saya, amma ka ce mahaifinka ya auri wata bazawara haka, abu baro haka kawai, ba wani dan sirri a cikinsa da sirkawa. Ko bari dan gyara maka. Ya ce, tambaya na ita ce, mahaifina ne ya aure wata baiwar Allah, kuma matar tana da yarinya da ta haifa a wani gida. To yanzu ni zan yi auren yarinyar kenan ko kuwa? Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Wato kai kana son ka aure kake cewa bazawara? Wannan akwai ƙaramin rikici. Ai inda na san su sai na sa an sa sai ka tuba. Sai in je in rikito maka abun. Sai ka zo ka ɗauke ni a matsayin lauya, na je tukunna na ma kamun kafa. Kaga inda haka ne ma, inda na san ƙarshen tambayin haka, ina sai a ce babana ne ya auri wata mata a matsayin babar mu, sai ka ɗan yi haka tun daga tambayar sai kai kamun kafa. Wata baiwar Allah ne amana da gaskiya da sanin ya kamata. Kaga in ta ji amsa tambayar za ta san wannan ɗa da albarka yake. Shin akwai aure tsakaninsa da yarinyar ko babu? Wanda zai amsa dole sai ya amsa da ilimi. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi, a juz'i na 12, shafi na 53, Ya ce akwai aure tsakaninsu. Idan suka ga suna son juna suka yi aure, aure ya yi zanzan, ba matsala. Amma dai ban ce man taraka bati suddan ba a nan, amma dai aure akwai shi a magana mafi inganci. Babban dalili da ya dogara shine cewa ai yanzu tsakaninka da ita yarinyar baka da alaka da jini, babu alaka da jini. Sannan na biyu, Qur'ani ya kira matan da suka haramta a aure su, bai kawo ta a ciki ba, akalla wajen mata guda 13 ko 14 ko abin da ya kama da haka. Misali da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, wannan zai zama cikin Suratul Nisa aya ta 23. A nan Allah ya kira matan da ya haramta a aura. Na farko ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, ya baya halatta mu auri iyayenmu da suka haife mu, sun shiga wanda suka haifi iyayen namu. So da haka mamarka haramun ne, wanda ta haifi mamarka haramun ne, wanda ta haifi kakarka haramun ne, haka zai ci gaba. Na ɗaya. Na biyu, wa banatukum, ƴaƴanku haramun ne. In ka haifi ya, ba aure tsakaninka da ita. By implication, ƴaƴan da ta haifa ma ka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya haramun ne. Na huɗu, wa ammatukum, su ne waɗanda suke babunnan ku, ya ko kanwar mahaifi, haramun ne ka aure ta, ko da kwa tsakaninka da baban naka uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wa khalatukum, na biyar, da kuma wanda suke ummominku, ya ko kanwar mahaifiya haramun ne ka aura. Wanda take yar mamarka ko kanwar mamarka, suna uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, haramun ne. Wa banatul akhi, na shida, su ne ‘ya'yan ‘yan uwanka. Idan kana da wa ko kani, ‘ya'yan da ya haifa haramun ne ka aure su, su ne wa banatul akhi. Sai na bakwai, wa banatul ukhti, da ‘ya'yan ‘yan uwanka mata, yarka ko kanwarka haramun ne ka aure yarta, ba za ka aure ‘ya'yansu ba. Wa ummahatukum allati arda'anakum, da kuma matan da suka shayar da ku, ba mamanka ba ne, amma sai ya zama ita ta shayar da kai, nonon ta ka sha ka girma, to ita ma a lokacin aure tsakaninka ita haramun ne, ko da ku ba ku da alaka na jini, wadda ka sha nononta, musamman nonon da ya kai ya kosar da kai sau 5, haramun ne ka aure ta. Na takwas, wa akhawatukum, na tara, wa akhawatukum min ar-rida'a, da kuma ƴan uwanku da suka yi ne da kuka sha nono tare. Idan akwai wata baiwar Allah sai ta shayar da kai, ta shayar da wata yarinya, to wannan yarinya din da kuka sha nono ɗaya da ita ta zama mai haramun. Inda fa nonon ma na mamarka ta sha har ta girma, to yanzu ya haramta aure tsakaninku. Sai kuma me? Wa raba'ikum allati wa ummahatu nisa'ikum, sai na 10, da kuma iyayen matanku. Idan akwai sirkarka wacce ta haifi matarka, aure tsakaninka ita haramun ne. Duk wanda take aka ce sirka ce, to aure tsakaninka ita haramun ne. Wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Sannan da kuma raba, waɗanda misali min aslabi, wanda suke agola da Hausa, yawa agola, auren agola haramun ne. Idan ka auri wata mace sai ta zo da ya gidanka, to matuƙar ita uwar ka yi mu'amalar aure da ita, to yadda ta haifa ta haramta gare ka, ko da ba yarka ba ne. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, Qur'an ya ce amma in dai da ka auri uwar ba a yi dukuli ba sai auren ya rabu, ana daura gobe sai ya mutu, to a nan babu damuwa. Amma in dai ka yi mu'amalar aure da mamarta kana yi, to yar ta haramta gare ka. Duba tsaftar addinin musulunci, a tsaftace mu ne, don da wannan ba haram ba ne, da fa auren dan wake ake yi. Duk haka za a yaba abun gaba ɗaya da kasan dumamen eba, wallahi haka ake yi, dumamen eba da miyan kuka haka ake yi. Sannan wa halailu abnaikum, sannan wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Na 13 shine haramun ne ku haɗa tsakanin mata da suke yan uwa. Ka je gida ɗaya ka samu wata yarinya baban su ɗaya, ka aure Hasana, bayan lokaci kuma sai ka ga Jummai ka ce kana so, nan haramun ne. Ɗaya za ka ɗauka a gidan sai kuma ka yi gaba, amma ba za ka babu double a wajen uba ɗaya ko uwa ɗaya, ba a double, ɗaya ake yi. Sai dai in ɗayan Allah ya ɗauki rayuwarta za ka iya mai Ƙaro wata, kamar yadda Sayyidina Uthman ya aure 'ya'ya biyu na fiyayyen halitta, Ruqayya da Ummu Kulthum radiyallahu anhum. So a nan zaka iya yi. Mun samu mata nawa? Mun samu guda 13 a nan kai tsaye. Qur'ani ya bayyana mana menene haramun ne. Akwai ma na 14 ai ko? Aya ta 22, mu dawo baya: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Abinda iyayen ku suka aura bai halatta ku aura ba. So duk matar da babanka ya aura ya sake, to kai ba za ka aure ta ba. A lokacin ta zama babar ka. To kaga da ce a nan baba ce, da ya iya siyasa a tun farkon baba zai ce, ba zai ce ba zawara ba. So waɗannan duka sun haramta a musulunci ya aura. So a cikin wannan an kira ita 'yar mata? Ba a kira 'yar mata ɗin ba. So da haka wannan baya halatta, baya haramta gare shi a magana mafi inganci. A ma sai mu shiga tambayoyi insha Allah ta'ala. Duk mai tambaya sai ya rubuta ko? Duk mai tambaya sai ya rubuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala. Yana yi wa mutane magana a cikin tsumman goyo ko shimfiɗin goyonsa, wa kahala, haka kuma da ya cika cikan ƙarfinsa ya zo masa. Wa mina salihin, da kuma iya daga cikin manzanni. Wa yukallimu an-nasa, yana yi wa mutane magana. Muna ci gaba da kissa ta Isa alaihi salam da haihuwarsa da Maryam ta yi radiyallahu anha, da kuma kissar renanta da Zakariya ya yi alaihi salatu wassalam, har zuwa kissar haihuwar Annabi Yahaya. So duka wannan muna ci yanzu a daidai wannan gaba akan aya ta 46 a cikin Suratu Ali Imrana, darasi na 9 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443. Karatun a yau ya fi shafan Isa alaihi salam. Idan na ce mai suna na yayi a Hausa bai ba, sai dai in ce mai ni mai sunansa ne. Haka ake yi. Kai kakan zama sunan mai sunan na gaba ne, ba shi ne mai sunanka ba.
A ka'ida kenan, na muku magana nan kamar kwana 5 da ya wuce. A ka'ida ana tashbihin menene? Adina ne bil a'ala, ba a'ala bil adina ba. Mafhum? Tayyib, don haka ni ne nake biyanin sunansa, don haka ni ne nake koyi da shi, ba shi ne mai suna na yake koyi da ni ba. Wa yukallimun nasa, yana yi wa mutane magana Annabi Isa fil mahadi. Al mahad shine abin da ake shimfiɗawa a ɗora yaro bayan an haife shi. Idan aka haifi yaro ana sa shi a kai. Yana cikin mahaifiyarsa na Maryam, tunda mun san Allah ta'ala ya halicce shi babu baba, kuma ba tare da mahaifiyarsa ta yi sabon Allah ba. Haka Allah ta'ala ya mata baiwa da haihuwarsa. Take cewa bisa ga kauli na Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, tun daga shigan cikin take ta ga abun al'ajabi tare da shi. Kuma a takaitaccen lokaci cikin ya shiga aka haife shi. Tun daga sabuwan cikin yana cikin yana iya communicating da ita. Wannan duka na daga cikin mu'ujizozi na Allah subhanahu wa ta'ala da wa Isa alaihi salam. Saboda a kuɓutar da uwarsa daga zargi, sai aka haifi ɗan da wani abun al'ajabi. Shi yasa kamar yadda sunna ya tabbatar, yara uku ne suka yi magana a tsumman goyo. Mun yi magana akan hadisin nan a baya, mun yi magana akan kissar Juraiju, shine the same hadisi. Juraiju, yaron Juraiju yayi magana, Isa alaihi salam yayi magana, sai kuma yaron da uwarsa ta shiga wuta da shi. Waɗannan suna tsumman goyo ƙanana suka yi magana. Bisa ga ɗabi'a, ai yaro da ke tsumman goyo baya magana. In ba a yi rashin sa'a ba, a yanzu aka haifi ɗa a gidanka yau, yau ya yi magana, aka yi sai a gudu. Za a yi haƙuri a tsaya, ba dole sai an gudu ba. Ya tun da ka san dai matarka ce kuma zaman aure kuke, Allah ya kawo shi, sai a nemi malamai su ba da fatawa. Amma ba za a gudun ba insha Allah ta'ala. Amma na san dai akwai masu guduwan da yawa. To zaka shi wa yukallimun nasa fil mahadi, yana yi mutane magana yana cikin tsumman goyo. Kuma maganar da ya ta farko shine ya kuɓutar da uwarsa daga zargi, ya bayyana cewa shi ɗin nan daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Arama ba mu misalin maganar.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Ai wallahi Qur'ani da daɗi yake. Allah da daɗi sosai fa daɗin. Na ɗaukar arama zai kawo mana inni Abdullahi ataniyar kitaba aya ta 30 a Maryam. To laifina ne, dama aka ce wai ba a rasa nono a riga. Sai ya ɗauko tun daga ta 27. Ni kuma da na ɗauka zai takaita, amma dole mu tun da ya kawo mana. Lokacin da Nana Maryam ta haifi Isa alaihi salam, Qur'ani ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo da shi tana ɗauke da Isa alaihi salam, kaddara kamar haka ta ɗauko da tana tafiya da shi. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, suka ce haba ke Maryam, ai kin zo da wani abu very strange, wani abu da ba a taba ga irinsa ba. Haba, irin ki da ake ga ustaziya mai kamun kai mai mutunci, ya aka yi kika yi haka? Ba ki da aure, ya aka yi kika haihu? Abun ya tada hankali. Aya ta 28 suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Ya ke yar uwar Haruna, akwai magana mai tsawo akan wani Haruna ake nufi, Haruna dan uwan Musa ne ko kuma wanne a zamanin? Sai lokacin da Allah ya kawo za mu yi magana mai tsawo a kai.
In Allah ya kai kwanan mu. Ya ukhta Haruna, ya ke Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki bai kasance mutumin banza mai sabon Allah da mata ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, mamarki ba mai fita ta nemi mazan banza ba. Ta aka yi kika aihu? Mulahaza ta farko a wurin da ya dace mu koya shine ƴaƴa a mafiya yawan lokaci suna koyi da halin iyaye ne. A nan ba su ce ke ba kaza ba, sai suka ce babanki ba mutumin banza ba, mamarki dattijuwar arziki ba mai neman maza ba. Ya aka yi kika haihu? Da wa kike koyi? Shi yasa magabata ke cewa in za ka yi aure ka yi shiri. Idan za ka auro mace ka sai za ta zo maka da ɗayan biyu ne, ko da ba halin babanta ko da halin mamarta. A wani hali kuma ta haɗu duka biyu ta kawo maka. Yadda ta ga mamarta ke treating baban, haka za ta zo take treating ɗinka in baka yi sa'a ba, in akwai mummunan ɗabi'a a ciki. Shi yasa ƙa'ida idan za a aure, kula da dattakun iyaye babban al'amari ne. Sau kashi 90 cikin 100 mace na iya maka laifin da ya kai ku rabu, amma saboda dattakun iyayen ba za ka iya ba. Sau da dama mata suna cin dattakun iyayensu darajar wannan, saboda akwai iyayen da ke da dattakun da girman dattakun ya kai ka iya musu alkafura ko al'imani. Dole ka yi haƙuri, ko ya kake sai ka yi haƙuri, saboda me? Saboda dattakun ya kai iyaka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Suna faɗan wannan a aya ta 29 sai ya ce fa asharat ilai. Qur'ani ya ce sai ta nuna, ita sai ta ki magana. Kawai sai tana riƙe da sai ta yi haka da shi misali. Gashi bi ma'ana ku tambaye shi. Kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ta ya za a yi mu tambayi yaro a tsumman goyo? Ba ki da hankali ne, me yasa zaki mana haka? Muna tambayan ki waye ce ki kaza? A ciki akwai dattawa, su burin su shine yayi aka yi haka, suna neman hujja. Akwai kuma yan tasha na gari, yan nigogi kenan, yan tasha, su burin su a ce wannan ustaziyar ta yi felin, ta lalace, shine burin. Aka fara a Maryam ta kasa, ai gashi nan ta je kina nan ustaziya kullun hijabi, a ce hijabin ƙarya ne. Ke yasa yau idan wata mace mai yawo tsirara tsirara ta yi laifi, ba wanda ya damu, ko da musulma ne. Amma daga wata ta sa hijabi ta yi, to ga masu hijabi, ai dama mun ga muku hijabin nan yaudara ne. Saboda su ne suke buƙata. Mutanen banza a duk duniya sana'a su shine yaya za a yi a ce yau na ƙwarai ya kasa. Idan yau wani ustazu da ya iya kira'ar Qur'ani aka zargi yayi laifi, ba za a tabbatar ba. To kun ga ustazu, ai da muna ga muku ustazan nan kaza ne. Me dalili? Saboda sunna ce ta mujrimai. Asali mutanen banza sunnar su ne, ba su da ajanda a duniya da ya kai su a ce ina ma za a samu mutumin ƙwarai yau ya kasa. Aya ta 30 ya ce inni abudullahi, take sai sai fara magana. Yana tsumman goyo sai ya ce musu ni ɗin nan bawan Allah ne. Inni abudullahi, bawan Allah ne ni. Na biyu, ataniyal kitaba, kuma Allah ya bani littafin Linjila. Na uku, waje alani nabiyya, ya sanya ni a matsayin annabi manzo. Na huɗu, waje alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni ni mai zunzurutun albarka ne duk inda nake. Haka ake son mutum ya zama, duk inda ka je ka zauna a same kai mutumin kirki ne, mai amfani ne, ko ka amfana da mutane da iliminka, ko ka amfana da su da shawarinka, ko da experience ɗinka, ko da dukiyarka, ko da matsayin da Allah ya baka a duniya na mulki ko na sarauta ko dai wani abu. Haka ake so ya zama duk society da muka zauna, ko anguwa ne, ko gari ne, ko ƙasa ne, ya zama mun shuka alheri a wurin. Shine waje alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake. Ba ka zo garinku ka zama ustazun kada wani gari kuma ka zama dan duniya ba. Ko ina kake ka zama ustazun ka. Shine waje alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati, kuma Allah ya mun wasiya da sallah, wa zakati, da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Yace ban tsaya nan ba, wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne da nagarta wa babata, mamata. Bai kira baba ba dan an haife shi babu baba. Kuma ya ce walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sanya na zama jabbeli shaqiyi mai kama hanyar wuta ba. Kuma ya ce wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a kaina. Kai ka ji annabawa. Wannan shine at-tahadduth bi ni'matillah, yana ba da labari da ni'imar da Allah ya masa.
Wani lokaci ka faɗi ni'imar da Allah ya maka ba alfahari ba ne, kana iya faɗa a babin godiya ne. A lafazin ka sai ka ce ina faɗa don in gode wa Allah ne, saboda at-tahadduth bi ni'matillahi shukrun. Ka ambaci ni'imar da Allah ya maka godiya ce. Ka zauna ka ce Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ya ban lafiya, ya bani 'ya'ya masu nagarta, Allah ya bani matsugunin zama, ya bani dan abun da zan ci, ya bani sana'a, kuma Allah ya taimake ni ina kwatanta bin sa. To wannan ba alfahari ba ne, kana faɗa ne don ka gode wa Allah, saboda duk mutumin da bai tuna ni'imar da Allah ya masa yakan iya sa ya kafirce wa ni'imar bai sani ba. Don haka yake cewa wassalamu alayya yawma wulidtu, ran da aka haife ni, da kuma me wa yawma amutu, da ranar da zan koma zuwa ga Allah. Saboda Annabi Isa bai rasu ba, an ɗaga shi ne, akwai ran da zai dawo. Wa yawma ub'athu hayya, da ran da za a tashe ni ina rayayye. Wannan aya a Suratu Maryam daga aya ta 27 zuwa ta 33 inda aran ma ya tsaya ko muka tsaya, su suka bayyana mana cikakken misali na maganar da Isa alaihi salam yayi yana tsumman goyo yayi. Wannan shi ake kira mu'ujiza. Mu'ujiza ce ta Allah, kuma mu'ujiza ce ta shi annabin da Allah ta'ala ya aiko. Saboda bisa ga ɗabi'a na al'ada ba zai wanda ke tsumman goyo ya magana ba, kuma shi magana yake tiryan tiryan. Shine wa yukallimu nasa fil mahdi, ai wa yukallimu din shine fi'ili mudari'i marfu'un, fa'iluhu taqdiruhu me huwa din, huwa shine Isa, annasa kuma shine maf'ulun bihi, ai wa yukallimu Isa bani Isra'ila, yana yi wa mutanen Banu Isra'ila magana, yana tabbatar da cewa mamarsa ba ta yi laifi ba. Shi yasa Allah ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina, a ƙarshen Suratul Tahrim aya ta 12. Ta gaskata kalmomin Allah, ya jarrabe ta, saboda ai jarrabawa ya kai jarrabawa. Ustaziya mai kamun kai, yar dattawa, yar dattijon arziki, mahaifiyarta dattijuwar arziki, kuma a ce ta haihu ba ta da miji, ba ta yi aure ba, ai akwai jarrabawa mai girma a ciki. Amma duk da haka sai ta karɓi abu, bayan ta nutsu ta yi jimami sai ta karɓa, kuma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da gaskiyarta. Ita jarrabawa mai ɗaci tana da zafi, amma aka yi haƙuri aka bi Allah, to bayan ta ɗaukaka ne yake zuwa. Ai sharrin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijon arziki, as-Siddiqul Akbar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dattijuwa yar dattijon arziki da ta yi haƙuri, ai Allah ya ɗaukaka ta. Waɗannan ayoyin na Suratul Nur gaba ɗaya da muke ta karantawa an ne don a yi mai don a wanke ta, a tsaftace ta. Wanda kuma ya karyata su a wurin take ya barar da imaninsa, sai babu wasa. Allah ya wanke ta. Kana taba ayoyin sai mu ce to me baka yarda da shi ba? To haka ya faru da Nana Maryam. Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta, kuma dole ka yi ne ka yarda, dole gyaɗa ta yi mai in taki ta sha matsa, ba wanda ya sai daga kai yayi magana. Allah ya wanke ta. Shine wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitina. Haka Isa alayhi salam yayi magana fil mahadi akan dan tsumman da aka ɗauke shi, wa kahalan, ya kuma yi magana yana gaba na kuhula. Gaba na kuhula bisa ga fahimtar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayhi a cikin bayanansa ƙarƙashin ayat ta 46 a Ali Imrana, ya ce shine daga shekara 31 zuwa shekara 40 yana magana yana tsumman goyo, sannan iya magana yana shekara 31 zuwa 40. Akwai abin mamaki idan mai shekara 31 zuwa 40 ya magana? Amma shin akwai mamaki da wanda ke tsumman goyo magana? Me yasa Allah ya kira tsumman goyo yana magana kuma ya ce yana 31 to 40 years? Dalili ya ce shine irin maganar da ya tsumman goyo da irin lafazinsa da sautinsa shine irin lafazinsa da ya kai shekara 31 zuwa 40. Shi yasa Allah ya kira wannan din ya ba ma kuhula don ya nuna cewa me maganar da ya tsumman goyon da kalmomin bai ƙetare su ba. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Irin wannan kalmomin da ya faɗa a lokacin, har ya gama rayuwarsa bai canja su ba. Lafazinsa a lokacin da yake tsumman goyo har ya kai 30 da ya kai 40 da su yake magana. Allahu akbar. Shi yasa ya ce wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Waye dan shekara 31 zuwa 40 a nan? Dan shekara 31 zuwa 40 ya daga hannunsa. Ɗaya, biyu. A nan ma akwai wasu, sai dai kun na sani ana daddannewa. Nawa kake? Kana 40 daidai, kaga na kamo tashar taka. Ai da ban na sani. Ustazu, nawa kake, ustaz? 31. Ga kada gemu kaya guda wannan. 31. Za kana mun dodori za kake wajen 37 haka. Ashe barazana kake ta mu. To yana ɗan shekara 31 zuwa 40 shi ake cewa kuhul, wa shine wa kahalan, wato shine asalin gaba ta cikan ƙarfi. Ba shine gabar maturity ba, ba shine gabar cikan hankali ba, amma shine asalin gaba na ƙarfin mutum sosai da yake cika. Amma kuma ba shine ba freshness ba. Freshness ɗinsa kuma ya fi yawa daga wajen 17, 18 zuwa 25. So kuhul ɗin su ne kaman su ne elders ɗin matasa ake nufi. A cikin matasa su ne elders, saboda samarta zango-zango ne. To wanda ya kai wannan zango a cikin matasa su ne dattawan matasa. Shi ne 31 zuwa ina? Zuwa 40. So ga Ibrahim ya ce yana 40. Sanzu ku ne elders ɗin matasa. Kuna haura 41 kuma shi kenan sai ku ɗan tsuguno ku gangaro inda muka fara muka gangara. Haka ne, kana 40 to tsugunawa kake yi. Hankalinka yana karuwa, hangen nesan ka na karuwa, maturitin ka na karuwa, sanin ya kamata ka ya karu, amma ƙarfin gaban jikinka to a babin yaƙini kuma freshness din yana raguwa, suna ƙara bushewa ne. Shi sa duk wanda yake da shekara 30, 25 ko 30, abinda zai yi mai shekara 41 za ka ga in yana da tarbiyya shi ba zai yi ba, saboda ya kai gaba da zai fara gangarawa zuwa ga wani mai hankalinsa ya fara canjawa. Abin da ya a baya ba zai daye ba. Shi yasa Ibn Mas'ud ke cewa wai ash-shababu shu'batun min al-junun. Gaban zangon samarta akwai wani ɓangaren hauka tare da matashi, dan ɓangaren dan element na hauka. Wato ba mahaukaci ba ne, amma akwai yar ƙwayar hauka. Saboda shi matashi ƙarfin jikin nasa yasa duk abin da zai kawai da ƙarfi yake yi. Idan ka ce wa matashi a yi haƙuri, jibi za a yi kaza, sai ce kawai a fito a mutu. Shi kawai ya fito ya mutu yake so. Ya gagara gane cewa addini so yake ka rayu ka taimaki al'umma, ba wai so ake kawai ka je ka mutu ba, an damu da kai. Wai innal umura idan ahdathu dabbara haduna shuyukh tara fi ba'dha al-khalal. Dukkan al'amari ne da wai matasa su suke leading ɗinsu, a cikin su babu dattawa da za su ce kai a ɗan kalli abin nan, to sai ka samu khalal a cikinsa, sai ka samu matsala. Saboda shi matashi da ƙarfi yake ji, in ka ce gobe ce yau, in ka ce yau ya ce yanzu. Amma akwai da ta sai ce a'a, ba haka abu yake ba. Saboda shi matashi in zai yi abu yana duba fa'idan, bai duba kuma illa. Shi kuma dattijo sai ya auna pros and cons. In akwai benefits, to kuma menene abin da ake tsammani na salbiyat, menene harmful abubuwa da za su biyo baya? Shi mai shekaru in ya ce to fa'ida, sai ce amma kuma akwai hatsarin illa kaza. Shi matashi bai duba wannan janibin. Kawai eh akwai fa'ida, eh to kawai aje a yi. Wani lokaci akwai ƙarancin karatu, wani lokaci akwai ƙarancin ma sanin duniyar me take ciki. Akwai matashin da ya taba muna tare da shi, ya haddace Qur'ani a gaba gare ni lokacin ina zaune a Bauchi. Yana da son addini, amma yana da ɗan zafi na samarta. Da muka tashi za mu yi tafiya shi zan je wa'azi Yola, sai in ce zo ya raka ni. Daga shiga mota daga cikin Bauchi, ba mu je mu Alƙaleri bai ce mun ba mu iso ba har yanzu. Na ce bai faru? Ya ce shi bai taɓa fita a garin Bauchi ba.
Gabanin mu je kwanan Gombe a kama hanyar Adamawa, ya gama gajiya, har yanzu ba a je Adamawa ba. Wani lokaci sanin ƙarancin sanin duniya yana sa matashi ya ɗauki wata fahimta da ba haka take ba, saboda akwai ƙarfi da shi so, amma kuma akwai ƙarancin hankali da experience da sanin ya kamata. Yasa dukkan al'amarin addini ba a barin matasa kaɗai shi, sai an sa mai dattawa su zama masu ba su shawari. In kuka bar matasa, ko duk mahaddata Qur'ani ne, babu dattijo da zai musu seti, wallahi akwai matsala. Mun tashi mun yi sakandare, na san abubuwan da muka yi muna MSS, muna yara. Mun kammala sakandare, mun je jami'a, mun gama jami'a, mun fara aiki. A duk inda ka ƙara shekara 10 a kan rayuwarka, sai ka gane hankalinka da hangen nesanka ya canja. Wani lokacin muka zauna da aminai na da muka tashi tare, irin Sheikh Tahir Ino Ibrahim, limami ne a Gombe State University. In muna taɗin abin da muka yi muna matasa 1988 kaza, sai mu yi ta dariya wa kanmu, ba ma so wani ya zo ya ji abin da muka yi 90s, sai mu yi ta dariya, ko a taɗi ba ma so wani ya ji. To duk inda ka ƙara shekara 10 a cikin hankali, idan ka waiwayi 10 baya, sai ka jin kunyan kanka. Saboda me? Saboda hankalin bai ishe ka ba. To ita rayuwa, shi yasa idan matasa ana harkar addini, ana neman ilimi, kar mu ɗauka wa mun fi kowa imani, mun fi kowa sanin ya kamata. A'a, akwai dattawan da suka fi mu. A cikin malamai akwai dattawa, wani ya waye gari tun ba a haife ka bai ke karantarwa. Idan ka ce yanzu ka fi sanin addini ko ka fi sanin ya kamata, sai ka yi wa kanka dariya. Yanzu duk ba samarta yasa lokacin 1970s 79 aka yi ta Islam Poli a ABU Zaria ba misali. Waɗanda suka yi wannan yanzu hankali ya ishe su, in kuna taɗi sai su ta dariya su kansu. Yanzu ga su sun zama manya a society, sun yi karatu na zamani, suna da riko da addini, amma in suna baka labarin abin da suka yi sai ta baka mamaki. Nasiha ta ga matasa, ba wai harkar addini kawai a ƙarfi ta kare ba, a akwai hangen nesa. Hangen nesa nan, duk wanda ya baka shekara 10 experience ko a karantarwa ko a ilimi, to yana da ababe da dama da kai baka sani ba. Gabar da kake a yanzu shi ya wuce da shekaru da yawa. Mafhum? Tayyib. Don haka Annabi Isa a wannan gaba ta sai yana magana a tsumman goyo, yana magana yana matashi. Kuma Allah ya ce wa minas salihina, iya daga cikin mutane salihai. A ka'idan Qur'ani an ce maka as-salihuna, aka kira sunan annabawa aka ce as-salihuna, abinda ake nufi shine minal mursalina. Idan a cikin ayar ba a kira kalmar annabi ko manzo ba. Arama za ka iya ba mu koda misali koda da kowane annabi, annabawan da aka kira, ka kira salihun ko wani abu. Wa Zakariya wa Yahaya wa Isa.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wannan misali ne, kaga Allah ya ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas, sai ce kullum minas salihina, ai kullum minas mursalina, cikin Suratul An'am aya ta 85. Ko kuma addu'ar da Annabi Yusuf ya, rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wannan cikin Suratu Yusuf misali aya ta 101 ko? Muhallin shahid, tawaffani musliman. Annabi Yusuf ya ce Allah ka shirya ina musulmi, wa alhiqni bis salihina, ai wa alhiqni bil mursalina ne. Allah ta'ala kuma ka hada ni da manzanninka. Wannan misali kenan. Don haka wa minas salihina ai wa minal mursalina. Annabi Isa annabi ne kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin ulul azmi minar rusul. Shi ne Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda annaba ma'abuta ɗamara suka yi haƙuri, saboda ko annabta sai da haƙuri. Ka yi haƙuri. Wannan cikin Suratul Ahqaf aya ta 35. Wala tasta'jil lahum, kar ka yi gaggawa, ka bi a hankali da mutane, wani lokaci za su gane insha Allah. Bismillah.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Qalat, sai Maryam ta ce, rabbi anna yakunu li waladun, ya mahalicci na, ta yaya za a yi kuma in kasance ina da ɗa? Walam yamsasni bashar, sannan babu mutumin da ya taɓa jikina, babu ɗan adam da ya zo ya taɓa jikina, ta yaya za a yi kuma a ce ina da ɗa? Walam akun. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, kamar haka Allah ta'ala yake halitta abin da ya so. Idza qada amran, idan ya so hukunta wani al'amari, fa inna ma abun sani kadai sai ya ce al'amarin kun kasance, fa yakun, sai yayi me? Sai ya ci gaba da kasancewa. Ai ba fakana ba aka ce fa yakunu, sai ya ci gaba da kasancewa. Saboda bin an ce kun din, wani abun fara kasancewan yayi. Yanzu kai ai daga kun fa yakunu shikenan aka halicce ka, kake ta girma, kai haƙori, kai gashi, yanzu har kake kurkura, duk ya shiga cikin fa yakunun ne. Qalat, sai Maryam ta ce, anna yakunu li waladun. Kalmar anna, rabbi anna, ya mahalicci na, ta yaya, anna, wa fi qira'atin anni yakunu li waladun, ta yaya za a ce ina da me, ina da ɗa? Tana mamaki kenan ko? Walam yamsasni bashar, babu wani ɗan adam da ya taɓa jikina. Kalmar massa shine shafa. Ta ce babu wani ɗan adam da ya zo ya taɓa jikinta wanda ba muharraminta ba. Wannan ƙalubale ne ga mata a yanzu da aka ɗauki gaisawa ma yanzu da mazan wayewa ne, har ta ga 'ya'yanmu wanda suke 'ya'yan musulmai a cikin al'umma suna ga wayewa ne. Mu iyayenmu da muka tashi suke ba mu tsoro muna firamare har muka je sakandare, Allah ya ji kansu, sai a ce mana idan hannunka ya taɓa hannun mace, idan hannunka ya taɓa hannun mace za ta yi juna biyu kuma za a kama ka. Wallahi haka ake gaya mana. Ƙannanmu da muka, yayinmu da muka tashi mata, ba mu wuce shekara 10 ba ma iya zuwa cikin su mu taɓa saboda tsoron wannan abu. Haka za a riƙa ba ku tsoro, ba aya ba hadisi, kuma sai ku yarda saboda mai tunda kun san iyayenku ba za su cuce ku ba. Lam yamsasni bashar, babu namiji da ya taba jikina. Kalmar massa wani lokaci yana iya zuwa misali kuma da ma'anan mu'amala ta aure. Wala juna alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna, kaman a Bakara aya ta 236, kaga ma lam tamassuhunna mu'amala ta aure ne, babu namiji da ya taba cikinta. Sai tana mamaki ya za a yi ta haihu. Aran ma shi ma ina ga ka duba ko da cikin Suratu Maryam ɗin ko ka ɗauko mana ayoyi ko da daga 10 aya ta 16, wa dhkur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Bismillah.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ku duba usulubin Qur'ani. An kawo mana labarin maganar satsun mangoyo da aran mai tashi ɗazu, sai ɗauko aya ta 27 a Suratul Maryam har ta 33. Yanzu sai aka dawo maganar haihuwansa a Ali Imrana. Sannan aka kira maganar, aka kira haihuwa. Bi ma'ana an gabatar da wani akan wani. Da ya koma ɗauko ayan sai daga aya ta 16 a Suratul Maryam, bai tsaya ba sai da ya ta 26, sai ya haɗa ta da kuma inda zai tashi shine ayar da zai kawo fa a tabbihi qaumaha tahmilu. Duba usulul Qur'ani, a can an jera, amma anan sai kai, Allahu akbar. Allah, mun gode maka da ni'imar Qur'ani. A taƙaice dai ga kisar ya kawo mana. Allah ta'ala ya ce wa dhkur fil kitabi Maryam idh tabadat min ahliha makanan sharqiyya. Allah ya ba mu labarin ta ba lokacin tafsirin da ta bar wajen mutanen ta tafi ɓangaren yamma nesa, ta bar wajen mutanenta. Me ya faru a lokacin? Min fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ta ɗauki shamaki gare su. Allah ya ce sai muka aiko mata da manzanmu, wato mala'ika Jibril, sai zo mata a siffar mutum. Sai ta ce me? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ni ina neman tsarin Allah daga gare ka in dai kai mai takawa ne. A'udhu billahi, me kawo ka wajen mace? Sai ya ce me? Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni manzo ne daga wurin mahaliccinki, na zo in baki, in kawo miki saƙon aika na kyautan ɗa wanda yake mai basira. Sai ta ce me? Anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baqiya. Kaga nan ba kira baqiya ba. Sai ta ce yaya za a yi ba namiji da ya taba ni, kuma ni ba mazinaciya ba na haihu? Sai ce me? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Wannan aya ce daga wurin Allah. Baya ga wannan, za mu sanya shi rahama ne kuma kyauta ce daga wurin Allah, kuma ki haƙuri, al'amarin ya faru, an gama fa, ba komawa baya, magana ta gare. Allah ya ce fa hamalatu fantabazat bihi makanan. Kawai sai ta samu cikin sa take, sai ta kama hanya ta tafi waje mai nisa. Bayan nan me ya faru? Fa ajaaha al-makhadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kawai sai ga naƙuda ya zo mata, ta tafi waje nesa da ke cewa ya Allah, ina ma da na rasu gabanin yau, ba ni da aure a ce na haihu, akwai abin da ya kai wannan, iyaye na da tawa an sa su a wani hali. Fanadaha min tahtiha alla tahzani. Sai aka kira ta ta kasanta. Magana mafi inganci Jibril ya kira ta, karki bakin ciki, Allah ta'ala ya baki hanyar ruwa ƙarƙashin ki ta take sariya, da ruwa da ke gudana, zaki haihu kuma zaki yi wanka. Shike nan take zaki haihu, babu ungozo ba, ba komai. Allah ta'ala ya taka zaki haihu. Fa aja'a al makhafu ila jiz'in nakhla kenan. Sai kuma me? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiyya. Sannan kuma ki girgiza icen dibino, fresh dibino zai faɗo, shine wanda yake kama da bayan apple, sai ki ci. Fakuli washrabi wa qarri aina, wa qarri aina, ki ci ki sha kuma ki farin ciki. Idan wani mutum ya gamu da ke tambaye ki, ki ce na yi bakancan ba zan yi magana da kowa ba.
Falan ukallima al-yawma insiya. Ita ce aya ta 20 da nawa? Shida da bakwai da ya kawo shine fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna. Don haka yadda aka yi na Maryamu ta haifi Isa alayhi salam, ka duba miracle, wata mu'jiza ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kamar haka Allah ta'ala yake halitta abin da yake so. Ina da za mu tashi akan qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Insha Allah za mu kwana kwanan jeji a cikin aya ta 47. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد.